Ni da kai, in an ɗauko cikin Alƙur'ani a karanta, da wa Allah ya siffanta kansa da shi? Ka taɓa ji inda yake cewa shi ne al'aƙalu? A cikin Ƙur'ani kakab ka ji inda Allah ya ce ni sunana al'aƙalu? Sai hankali ce gaskiya babu, ba inda Allah ya ce shi al'aƙalu ne. Sai ce to amma ka san dai a cikin Alƙur'ani gurin da Allah ya kirawo kansa mai ilimi ba zai ƙirgu ba. Ana alimun alimun bi zati sudur. An fahimta ko? Irin gurabe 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 da Allah ya ce shi mai ilimi ne, ni mai ilimi ne, ni mai ilimi ne, ni mai ilimi ne. Sai mai ilimin sai ya shiru ya ce gaskiya ne, to ni me yasa Allah bai siffanta kansa da ni ba? Sai ilimi ce a to ai kai halitta ce, siffa ce tauyayayya. Kamar yaya? Sai ya ce ana iya samun mai hankali ya zama wani lokaci bai da hankali, amma an taɓa samun mai ilimi a ce yau bai da ilimi? Da haka dalilin da ya sa Allah bai siffanta kansa da ilimi ba, don kada wata rana a ce Allah ya samu taɓin hankali, shi yasa yake siffanta kansa da hankali. Amma Allah dan ya zama cikakken masani ne, sai ya siffanta kansa da ilimi. Da haka cikar siffar Allah ilimi, Allah ya san komai. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. In ka bayyanar da magana aka ji daɗi, sai ka ɓoye wani abu, to sai Allah ya ce fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Abinda ita gudan zuciyar da yadda aka tsara ta sala-sala, Allah ne ya tsara ta. Sai ce to na santa, da kuma inda aka ajiye kalmar da ba a son wasu sani, abin da ka ajiye a zuciyar na san shi.